Hukumar yaƙi da safarar bil'adama ta ƙasa ta samu nasarar ceto ƙananan yara 19 da aka yi yunƙurin safarar su daga jihar Zamfara aka ratso jihar Kebbi domin zarcewa a Kalaba ta jihar Cross River. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris ne ya sanar da hakan ga manema labarai. Ya jinjina hukumar ta NAPTIP bisa namijin ƙoƙarinta wanda ya kai ga samun nasarar ceto ƙananan yaran daga waɗanda suka yi safarar su da sunan neman ilimi da kuma samar musu ayyukan yi.
Muna godiya ga wannan hukuma da kuma jami'an tsaro da suka yi tsaye suka tabbatar da cewa sun tahi Cross River State an dawo da waɗannan yara. Yara, za mu tabbatar da cewa gwamnati za ta kula da yara su dawo bisa ga hayyacinsu.
Ya jaddada ƙudurin da gwamnatinsa take da shi wajen kare haƙƙin ƙananan yara ta kowace fuska, kazalika ya lashi takobin sanya ƙafar wando ɗaya da duk wanda ke aikata miyakun laifuka faɗin jihar.
Muna tabbatar ma al'umma cewa gwamnati za ta yi tsaye ta kau da wannan, don wannan ba al'adar mu ba ne. Kuma waɗanda duk aka samu da hannu, bincike ya nuna cewa lalle lalle abin ya tabbata cewa suke wannan abin, gwamnati za ta yi tsaye ta tabbatar da cewa an hukunta su.
Ya yi amfani da wannan damar ya ja hankalin iyaye da su himmatu ainun wajen kula da 'ya'yansu kamar da doka ta tanada.
Uwayen yara suna da laifi. Idan an ce za a kai yaron ka makaranta, to ka bincike waye ne za ka ba yaron ka, sannan wace makaranta ta da duk makarantar da aka bai Kalaba akwai ta nan birnin Kebbi State.
Muhammad Yazid Umar, Equity TV.